Assalamu alaikum, malam dan wasa. Bisa ga na al'umma gani sun taru wannan wuri wurin buɗin baki, kaɗan ne daga cikin kashi 10 daga zuwa wannan gida a kullum, wanda yake ko bayan babu azumi ko yaushe kamin a kiran magariba muna feeding ɗin mutum sama ga mutum 500 wayanda ka cin abinci nan gidan, bayan wayanda aka kai mu waje ƙananan yara wayanda ba sa shigowa. Yanzu kuma da azumi ya kama, wayanda kaɗan ne, kashi 1 ne bisa ga 10 wayanda ka shigowa wannan gida dare kullum. Alhamdulillahi, mai girma sarki yamma yana namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske game da tallafa ma al'umma. Saboda duk wanda ka gani nan za a ba shi ci ya ci, kunu ya sha, ya dinci, a sake ba shi kuɗin da zai hau mashin shi koma gida ne, ko kamin gobe Allah ya kaddara kuma shi dawo. Yanzu haka da sarki yamma ya dawo umara, ko yaushe muna samun sama ga ƙarin mutum sama ga 150 kowace rana. Saboda inda muka gane haka, yawan kako hukan da filar da muke aiki don muka ganar da ƙaruwar jama'a, saboda abinci shi ba mu kure shi. Alhamdulillah, an tana dai ba lisahi aka yi abin da muka dafa a koyo shi ba, Allah dai za a yi abin da jama'a za su wadatu ko shi wasu ma za mu saki biyu tsahi muna ɗan ƙara musu saboda iyalan da suka kai gida. Alhamdulillah, aiki na ta yayin da ya kamata. Nan wurin masallacin ga sama ga mutum 20 an ka ɗauko min waɗanda an ka ƙara min masu kama min aiki kamin azumi shi ta. Alhamdulillah, kuma kowa nan na zai ce ya sha kuma ya ɗiba cin ma iyaye ne da su. Alhamdulillah, Allah shi taimaki sarkin yamma, Allah zamani ne, Allah ya kare mu na tsawon rayuwa ce domin irin tallafin da yake ma al'umma da tausayin da yake musu. Alhamdulillah, Allah shi biya shi, muna godiya ƙwarai da gaske. Nan dai ma da ka zo kai gani da ido haki ga irin abubuwan da ka faruwa, ba sai na faɗa ma ba, ka ganin mu idonka. Sannan kuma wasu al'umma sun sani don sukan zo su gani. Akwai wanda ma aka cewa ƙarya na, sai ya to ya gani su ce to wallahi abin da ma aka faɗa mu ya wuce haka ne. Alhamdulillah, Allah shi ƙara ɗaukaka sarkin yamma, shi ƙara jan zamani ne, shi mai ƙarshe na ƙwarai, shi sa wannan abu da shi ka yi shi girbe shi a gidan aljanna.
يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق